Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa ta ɗauki nauyin gabatar muku. Wanda mun san cewa su ne wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mana, inda yake cewa na bar muku na guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isuwa.
To barkanmu dai malam.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, kamar yadda ku gani, Allah da Allah ya ba malam ikon halarta a cikin shi wannan shiri ɗin kamar yadda sanarwa ta gabata. To abu na farko shine muna ba masu kallo masu girma haƙuri dangane da sati da ya gabata, kwanukan da aka ayyana cewa za a riƙa zawa da shiri ɗin, sai ya zama cewa an ɗan samu tangarɗa ko kuma matsala ta wani ɓangare. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Amma insha Allah yau da izinin Allah ga malam nan, insha Allah za a ci gaba da kawo shi wannan shiri ɗin kamar yadda aka sani. To malam, mun dawo zuwa gare ku. To akar makalla, zama da ya gabata za mu ce kafin ya zama cewa mun dawo kenan, wato sati da ya gabata kenan, cewa kuna yi mana bayani ne dangane da abubuwan da suke karya azumi.
Na'am.
Wato da zarar mutum ya yi su to ba shi da azumi. To ban san cewa kun gama ambata su ba kenan ko akwai sauransu insha Allah.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, da farko wannan bayani da muka ɗauko akan abubuwan da suke karya azumi ko kuma ake ce musu al-muftirat, wanda mun ɗora ne akan cewa wannan tarifi da aka yi wa azumi cewa imsakun makhsus ne an ashiya'a makhsusa fi waqtin makhsus, ko cewa wani kamewa ce ta musamman daga mu'amala ko kuma daga wasu abubuwa na musamman ko wasu keɓantattun abubuwa, kamewa ce keɓantacciya daga wasu keɓantattun abubuwa a wasu lokuta keɓantattu.
To na'am. Mhm. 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 To waƙatin makasusi kenan.
Sai muka ce wannan ya yi kama da zaurance ko, amma sharhinsu shine da aka ce kamewa, ma'ana kamewar da ake nufi shine cewa akwai wasu abubuwa da a shari'a aka ayyana su, aka ce duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan ko to shi ke a lokaci kaza to yanzu ba shi da azumi.
Na'am. Mhm. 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 To.
Muka ce abu na farko al'aklu, ci, abu na biyu ashurbu, sha, na uku aka yi maganar kusantar iyali ko sai muka tsallako kan abin da ya shafi na huɗu shine ta'ammudul kadhibi, wato ganganta yin ƙarya ga Allah ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ko ɗaya daga annabawan Allah ko imamai ma'asumai ko ɗaya daga cikin wasiyan annabawa ko kuma Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha alal khilaf
Mhm. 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 To eh ƙwarai. Ya alaihi alaihi. Mhm. Salamullahi alaihi. Mhm. Salamullahi alaihi. Na'am. To na'am. Sant.
fi bainahum, cewa akwai waɗannan na wasiyan annabawa da ma annabawa sauran annabawa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To na'am. Mhm. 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 Mhm.
Wasu malaman sun tafi akan adamul muftariya, cewa baya karya azumi.
To.
Ala ayyi halin mun yi bayani akan ita alkadhibu, ƙarya, da sharhinta da ta'arifinta, menene ƙarya kuma muninta da sauran ainihin zunubin da ke cikinta da azaba narko wacce Allah ya tanada akan waɗanda suke yin ƙarya.
Mm. Ƙwarai lalle kun yi bayani sosai. Mm.
To Amma muka ce ita ƙaryan nan daman cewa aka ce ta'ammudul kadhib.
To.
Idan mutum ya ƙirƙiri ƙaryan ne ya ga dama bisa ganganci yana sane ya yi ƙaryar.
To. Mhm. Mhm.
Amma ta hanyoyi kamar yaya? Aka ce wani lokacin mutum zai iya zuwa yana karanta wata magana ko amma maganan nan bai huce yana hakaitowa ba ne.
To. Mhm.
Misali kamar ya ce an ce manzon Allah ya ce kaza, ko an ce Imam Ali ya ce kaza, ko an ce wani annabi daga annabawan Allah ya ce kaza, ko kuma ya aikata kaza, ko saboda mun faɗa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu ko sunnatun.
Na'am. Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. To. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am, ƙwarai.
Faɗarsa annabi da kuma aikinsa da kuma taƙaririn da ya sunna ce.
Mhm. Faɗarsa. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Saboda haka a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko me ka jingina masa ka ce ya ce, ko ka ce ya aikata, ko ka ce an yi bai hana ba, to wannan kana nufin fa da wannan abin da ka faɗa wannan abin ya zama addini kenan, domin shi ne sunna.
Mhm. Alhali? Ya Allah. Inna lillahi.
Saboda haka ko ta wane ɓangare ka ɗauka to shi kenan yanzu an samu ƙarya.
Akwai haɗari.
Ita wannan ƙaryar muninta shine ba wai za ta tsaya a ƙarya ba kawai, ta shigo cikin addini. Kuma da yawa ɓatar da mutane da aka yi a cikin addinin nan ta hanyar irin waɗannan ƙarerayin, ko musamman ko da hadisan ƙarya ne an jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, an sa shi cikin musulunci kuma an kafirta mutane saboda su, wasu an ci mutuncin mutane saboda su, wasu sun rasa rayukansu saboda su, wasu sun addinantu da waɗannan hadisai waɗanda suke na ƙarya ne.
Inna. Eh. Ƙwarai. Mhm. Eh. Kuma an sa su cikin musuluncin ana ta filin an filin inna lillahi. La hawla quwwata. Mhm. Mhm. La hawla. Mm.
To sai aka ce idan mutum kawai ƙasidinsa ya nuna cewa eh wannan hadisin ya tabbata a littafi kaza, a yana nufin wannan hadisin da na faɗa fa akwai shi a Bukhari, wannan hadisin Bukhari ya rawaito kaza, amma kai yanzu ba nufin ka cewa ka yadda da abin da ya zo a ciki ba, wataƙila ko dan kai naƙadi ne, wataƙila kawai sardin ka faɗo cewa to hadisi ya zo a cikin Bukhari an ce manzon Allah ya ce kaza misali, ko hadisi ya zo a alkafi, usul kafi, usul ɗinsa ko furo ɗinsa an ce Imam ya ce kaza ko manzon Allah ya ce kaza, amma kasadinka kawai nisba ɗin cewa da ka ce akwai a littafin nan fa haka kake nufi, amma bayan kasantuwarsa a littafin tabbas da gaske ne annabin ya faɗa ko bai faɗa ba, ba shine nufinka ba.
Mm. Mhm. Eh. Kai hukunci. Na'am malam. Eh. Mhm. Kaza. Mhm. Mm. Naƙalin kenan. Mm. Mhm. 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 Wato. To, wato malam wannan kenan kowane ɓangare kenan ba wai kun tsarkake ɓangaren da ku kuke eh.
To suka ce yawwa yawwa kada a ce mana ta cewa Bukhari a ce kaza ko
Gata eh ace shi kaɗai kuke hari.
ba shi muke hari ba, ba ma harin kowa.
To, na'am malam. To.
Yawwa, ka gani?
Ahsant. Mhm.
To shine aka ce idan mutum ya yi haka da nufin ainihin ya jingina wannan hadisin zuwa wancan littafi ko wannan magana zuwa wannan littafi, amma ba yana nufin cewa fa darura shi ya yarda da wannan magana ko bai yarda da ita ba, to suka ce baya daga cikin wannan ganganta yin ƙarya.
To. Mhm. To.
Sannan sai aka faɗi wata magana kuma mai kama, aka ce wa in qasada al-mukallafu al-kadhiba bi nisbati khabarin aw hikayatin ilaihim wa kana ya'lamu anna al-kadhiba alaihim min al-muftirati fabana sidquhu fabana sidquhu fa innahu mimman qasada al-muftira wa lam yartakibhu fa alayhi al-qada.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. To. To.
Amma tana iya ya jingina wata magana, hikaya, a ce annabi ya ce ko Allah ya ce ko annabi ya aikata ko an yi kaza, wata hikaya ya jingina ta zuwa waɗannan da aka ce jingina musu ƙarya tana karya azumi.
Mhm. To. Mhm. Mm.
Ya san cewa abin nan da ya jingina musu ƙarya ne,
Ya sani to na'am. Mhm.
amma kuma bayan ya jingina musu ya sana cewa wato a itikadinsa wannan abin da ya jingina wa Allah ko manzon Allah ko wani daga masumai, a itikadinsa wannan abin ƙarya ne.
Eh. Eh, na'am. Mhm.
Amma bayan ya jingina musu da nufin ya yi ƙaryar, sai kuma ta tabbata wannan abin ashe ba ƙaryar ba ne, ashe gaskiya ne.
To. To.
Wataƙila shi a itikadinsa sanadin abu nan ko dalilin abu ko ƙissar bata inganta ba ko maganar bata inganta ba, amma wane tudu wane gangare ko don ya burge ko don a ce yana da ilimi ko wani abu dai, sai ya jingina ƙarya ya faɗa.
Ko saboda kariya.
Ko?
Mhm.
To da ya jingina ƙaryar ne ya faɗa kuma sai ta tabbata ai ba ashe ba ƙarya ba ce, gaskiya ce. Sai aka ce me hukuncin wannan azuminsa?
To.
Ai hukuncinsa bayyananne ne.
Mhm.
Shine aka ce to ai fa innahu fa bana sidquhu fa innahu mimman qasada al muftira.
Eh. To.
Idan ya jingina ƙarya yana tsammanin ƙaryar ce, sai ya jingina ta yana sana, ma'ana ya ƙarya kenan.
Na'am. Mhm.
Sai aka ce ai da ya jingina ƙaryar nan da ta tabbata ƙaryar ce fa da ƙaryar kenan ya jingina.
Mm.
Kuma ita ya nufin jinginawa, gayatuhu aka sai aka samu ya jingina ƙarya amma ƙaryar ta tabbata ba ƙarya ba ce.
Mhm.
To sai aka ce ai kai tsaye da jingina ƙaryar to ya yi nufin karya azuminsa kenan.
To, eh. Tima dai akwai.
To a nan duk don haka wanda ya man qasadal muftira, wanda ya nufin ya aikata abin da ke karya azumi, ya san ƙarya tana karya azumi in an jingina ta ga su waɗannan ko sai ya aikata, to shi kenan wanda ya yi nufin walam yartakibuhu bai aikata, ya yi nufin aikata abin da ke karya azumi, ƙarya ya nufi, amma walam yartakibuhu, amma fa ƙaryar ba ta yiwu ba ai.
Mhm. Eh. Inna. Mhm. Mhm. Mhm.
To fa alaihi alqada'u faqat, a nan zai rama azumi, azumin sa ya karye ko da babu ramuwa.
To. Mm.
Da ƙaryar ta tabbata kaga da shi kenan idan akwai hukuncin ramuwa a kai.
To. Mhm.
Aka ce li'annahu bi hadha al-qasd lil muftiri rafa'a al-yada amma fihi min niyyati siyami.
Mhm. Mm.
Da nufin da zarar ya ƙudurci bari ya yi wa Allah ƙarya, ya koye wa Allah manzon Allah ƙarya, koye wa wani daga cikin imamai ƙarya, sai ya faɗi abin da ya faɗi abin nan wanda ya tsammanin sa ƙarya ne, sai ta tabbata ashe ba ƙarya ba ne, to duk da haka azumin sa ya ƙarye.
Mhm. Ya Allah.
Ko
Wannan kuma in ya yi iltifati da baya rama to shi ya gyara.
yawwa yawwa, ai to ai daman tun da ƙarya ya nufi dama ai akwai ramuwa a kansa.
Ya.
Gayatuhu cewa inda ta tabbata ƙarya ce cewa zai kafara ko ba zai kafara ba.
Mhm.
Kaga ala ayyi halin ko da ta tabbata gaskiya ne, kaga kenan menene yana da ramuwa a kansa.
Sai ya rama.
To akwai mas'ala da aka tattauna a nan cewa da aka ce ƙarya, aka ce shin ana nufin kawai daga mutum ya faɗi magana wacce take ƙarya ce aka jingina ta da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ɗaya daga cikin imamai ko kuma sauran waɗanda aka faɗa, yana faɗar haka shikenan azuminsa ya karye, ko kuma a'a sai dai idan ya zamanto cewa akwai ya faɗe shi ne sadaral kadhibu amamal mukallafi, ko au sadaral kadhibu min al mukallafi amama sami alladhi yafhamu al kalam, ko kuma dole sai idan da yayi ƙaryan nan ya faɗe ta, ya faɗe ta ne a gaban wasu waɗanda za su ji, kuma da suka ji sun fahimci me yake.
To. Sallallahu alaihi wa sallam. To. Mhm. Da
Yanzu idan ka zo gaban wanda baya jin yarenka, baya ka da Hausa kake magana, bacca ne wanda ba irin waɗannan tsirarin da suka zo suka ɗan koya Hausa ba misali, ko umuman kaga Canawa ba su san Hausa ba, sai ka faɗi ƙaryar gaban bacca ne ko Balarabe bai san me, ko Bature ko ma wani yare bai san yaren nan da kake faɗa ba, baya fahimta.
mukallafai kenan ko? Mhm. Mhm. Na'am. Eh. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Sai ka ƙirƙiri ƙarya, mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah a gaban wasu suna ji amma kuma ba sa gane me yake cewa.
Eh.
Da aka ko kalmar shahada ya ce na tuba, ko duk abin da ya faɗa komai muninsa komai kyansa ba su san me yake faɗa ba. Ai haka yare yake ko?
Mm, sosai.
Yaren da baka ji ko ce ko zo in kashe ka kamar yadda ake cewa ko baka sani ba a yaren ko?
Eh, ban sani. Eh, na'am. Mhm. Mhm.
To sai aka ce shin sharaɗi ne ko kuma a'a mujarradin kawai wannan kalmar da ka faɗa a gaban wani, ko yana ji ko baya ji, ko a gaban wani ne ko ba a gaban wani ba ne, yana ganewa ko baya ganewa.
Ta tabbata ba ta tabbata. Eh.
Yauwa.
Mhm.
To a nan mafi yawanci dai kamar su Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, abin da suka tafi a kansa shine cewa idan mutum ya faɗi wannan ƙarya, cewa ya faɗi ƙaryan nan amma babu wani wanda yake jinsa, shi kaɗai ne ba kowa a tare da shi, ko kuma akwai wanda yake jinsa amma baya gane me yake faɗa, sai aka ce to azuminsa bai karye ba.
Allah. Mhm. To. Mhm. To.
Sai dai aka ce amma fa idan hakan zai bayu tana iya da ka faɗa wani kuma ana faɗa sai ya naɗi maganar, sai ya tafi neman fassararta.
Mhm.
Wasu suna yin haka wanda ba sa jin wani yare, sai su ji wani ya faɗi wata magana sai su zata ko ya zage su ne Ko ya ci mutuncinsu ko ya musu wani abu ko wani alkhairi yake so ya musu, sai su ce to bari su ɗau maganan nan su je su kai ta inda za a fassara musu.
To, gata mana. Eh, eh, sosai akwai, akwai na'urori. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Eh, me yake nufi?
Sai ya ce to idan ya kasance ai fi ma'arad istima, abin da ka faɗa za a iya zuwa wani ya ji shi ai, ko tana iya wa haka ɗin da ka faɗa duk da wanda ka faɗa a gabansa baya ji, ko kuma da ya ji baya gane me kake faɗa, amma tana iya yiwa ya wata wani tudu wani gangare wannan abin kuma ya je a tarjama masa ko ya fahimta.
Mhm. Mhm. Mhm.
To shine aka ce to nan bisa ihtiyadi na wajibi, to shi ma fa azumin mutum ya karye.
To.
Ka gani ko?
Mhm.
Amma su kamar Sayyid Sistani daman su ma abin da suka faɗa fi ma'aradis sama, cewa wannan magana Sayyid Sistani kawai in dai da zai sajjala, da zai zo ya record, ya voice ya yi ɗauka, ko ya bidiyo ya ɗauka ya aji, watan wata rana wani zai zo ya kunna ya ji yayi wa Allah karya, ko yawa ya faɗi wani abu ya ce Allah ya ce, ko annabi ya ce, ko ya aikata kaza, ko wani abu makamancin haka.
To. Mm. Inna lillahi. Mhm. To kenan.
Ko sai ya ce yanzu yin haka ɗin fa yana nufin cewa watan wata rana wani fa ya, saboda yanzu duniya a irin wannan abun watan katsam wani yana iya cin karo da wannan abin nan, ko rubutawa ya aji sai ce kaga wannan fi ma'aradis sama'i ne, za a iya jin sa.
Mhm. Zai dala'i. Ko ne ko rubutu. Mhm. Inna lillahi.
Saboda haka ya ce wannan to in dai haka ne to shi ma bisa ihtiyadi na wajibi to wannan azumin sa ya karye.
Kenan a taƙaice ga ta malam. Ita ƙarya ɗin dole sai da ɗarfaini kenan.
Na'am, shine asalin maganar. Asalin maganar kayi ƙarya, mutum ya yi ƙarya ya faɗi gaban wanda yana ji kuma yana gane me yake faɗa.
To. Mhm. To.
Ko sai aka ce ai bata taƙaita da rubutu ba, ko da a bata taƙaita da faɗa ba, tana iya wa rubutawa ya.
Eh. Mhm. Mhm.
In ya rubuta kaga wannan da matsala, kaga matsalar tana da ƙarfi, ta tabbata, ya tabbatar da ƙaryar kenan.
Tana nan ta ma tabbata. Eh. Inna lillahi.
Ko kai aka ce ko ishara ne nuni kai, aka tambaye ka ce Allah ya faɗi kaza, kai haka, haka ake da Hausa ko?
Mhm. To. Mhm.
Eh, ma'ana eh, ko Kano kai ka motsa kanka ma'ana eh, ko kuma Allah ya faɗa kai haka bai faɗa, ma'ana bai faɗa ba.
Mm. Eh. Mhm. Ya ta malam. Mhm.
Ai ana gane ishara ce.
Eh. Kuma Allah ɗin ya faɗa.
Ko
Inna lillahi. Mhm. Eh sosai.
ko da hannu ka nuna ko wani abu makamancin haka, ko rubutu ne, hanya dai da za a iya gane wannan abin mutum ƙarya yayi, to shi ma bai taƙaita ba.
Mm. Bai taƙaita ba kenan ga mai sai mai shi. Eh.
Shi yasa ne ishara a wancan shirin cewa fa ita wannan magana ƙaryar nan fa in aka komo ta fi tsanani akan wajen malamai.
To. Kan malamai. Mm. Ƙwarai.
Ko to shine a nan kaga abin da sai kare yake cewa idza takallama as-sa'imu bil kadhibi al-mubtili min duni tawjihi khitabihi li ahadin aw kana muwajjihan lahu liman la yafhamuhu kal baha'imi fa hal yabtulu dhalika siyam.
Mhm.
Tambaya akai cewa idan mutum ya zo yi magana mai azumi ya yi ƙaryar da tana karya azumi ba tare da ya fuskantar da maganarsa ga wani ba, ko ku a'a ya fuskantar amma wanda baya ga wanda baya fahimtarsa, kamar dabba ya tsaya gaban dabba, fa hal yabtulu zalika siyam, azumin nan zai ɓace?
Mm.
Qala la yabtulu bi zalika sawmu, hakan baya bata masa azumi, ko azuminsa ba zai ɓace da hakan ba, illa idza sadaqa alaihi al-ikhbaru bihi bi an arada ifhama man yasma'uhu walau fi ma ba'd.
Mhm. To.
Sai dai idan hakan ya tabbata a kansa cewa yana nufin ya ba da labari ne kuma yana son wasu su gane, ko da daga baya ne a gane me yake nufi.
Wato in yayi gaban yara ta yi ba su shi ba su sai suka girma su aka ab.
Yauwa ba sa ganewa, amma wataran sai su ce ah, wataran fa wane ya ce kaza, ko kuma ya faɗa gaban wani wanda baya fahimtar yaren, ko amma da tun da ya shigo cikin masu jin yaren sai ya fahimta ko ya ji aka fassara masa.
Mm. To. Eh. Mm.
Ka gani ko?
Eh ƙwarai.
Ka gani?
Ko ya shiga Google.
Yauwa. To irin waɗannan abubuwan to kaga ya ce to wannan yana karya wa mutum azumi.
Ga ta malam. Mhm. Mm.
Akwai abu na gaba daga cikin abubuwan da suke karya azumi, abu na biyar shine mas'alatu ramsur ra'si fil ma, wato shine nutsar da kai cikin ruwa.
To. To. Mhm.
Ita kuma wannan mas'ala ce khilafiyya, akwai saɓani a tsakanin malamai.
To ga ta malam. Mhm.
Shin me ake nufi da ramsur ra'si fil ma, wato nutsar da kai a jikin ruwa, a cikin ruwa ko?
Mhm. To. Mhm.
To shine abin da suke faɗa a nan, wato ba wai kawai ramsu ar-ra'si ba ne.
Mhm. To.
A'a, wannan magana shine cewa ana nufin iyakan ko kuma hadda jiki, ko kuma a'a lokaci guda jikin nasa gaba ɗaya ya zamanto da kai da jiki, wanne ake nufi?
To. Da kai da jikin. Mhm. Duka suna cikin ruwa. Mhm.
Sai aka ce ai ka san muna da magana, akwai magana biyu a nan.
To ga ta.
Sai aka ce ai abu na farko da ake magana a kansa shine ramsun ra'si filma, shine mutum ya nutsar da kansa, iyakan nan nasa ya shigar da shi cikin ruwa lokaci guda, shi kan ya shigar da shi cikin ruwa shine yake karya azumi.
Mhm. Cikin ruwa. Eh, wannan shi. Eh. Mhm. Mm.
Amma saboda muna da abin da ake ce masa gusul, wanka kala biyu muke da shi.
To, irtimazi.
Akwai algusul at-tartibi, akwai algusul al-irtimasi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wanka na tartibi wanda mutum zai fara wanke kansa tare da wuya, ya wanke tsagin dama, sannan ya komo ya wanke tsagin hagu, kaga tartibi kenan.
Kai. Mhm. Mhm. Ya. Mhm.
Akwai kuma wanka wanda yake irtimasi, algusul irtimasi, wanka na nutso, wanda mutum lokaci guda zai shiga cikin ruwa.
Ƙwarai. Mhm. Na'am malam. Dafa eh. Mhm.
Ba wai ana nufin sai ya yi tsalle ya yi guduma ya faɗa cikin ruwa ba.
Gata malam.
A'a, ana nufin ko da a hankali a hankali a hankali ya zo ya shiga cikin ruwan, amma da ya shiga cikin ruwan karo guda ya shigar da jikinsa gaba ɗaya jikinsa cikin ruwan nan, ta yadda ko ina jikinsa yana cikin ruwa, ko da zuwa wasu 'yan sakunkuna ne.
Mhm. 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 Mhm.
Ko to sai aka ce wannan shine ake nufin algusul irtimasi.
Mm. To.
Mutum yana iya yin wanka ta wannan sifa.
Mhm.
Ko to a nan sai aka ce idan mutum yana cikin azumin watan Ramadana, ko to wannan wata na Ramadana aka ce an hana ka yin wanka irtimasi.
Mhm. To. Mhm. To.
Ma'ana sai saboda me?
Na shigar da jiki gaba. Mhm.
Saboda ai za ka nutsar da kanka a cikin ruwa.
Mm.
Domin shi irtimasi ɗin nan yana samuwa ne lokacin da mutum karo guda ya zama jikinsa gaba ɗaya yana cikin ruwan nan.
Mm.
To idan ya haka kuma ya nutsar da kansa cikin ruwa, saboda haka sai aka ce to yanzu ya yi irtimas, wannan azumin nasa ya karye.
To ta wannan nahiya kenan.
Yawa, da haka a nan mas'ala guda biyu muke da ita.
Mhm. Eh. Mhm.
Mas'ala ta farko shine ramsu tamamin ra'si fil ma'i walau biduni al'unuqi.
Mm. To.
Ka gani ko?
Mhm.
Min duni farqin bayna ad-duf'ati wat tadriji.
Eh.
Ko sai aka ce abin da ake nufi ai shine a nutsar da kai gaba ɗayansa a cikin ruwa, ko da ba wuya, kawai iyakan ya zama na mutum ya nutsar da shi a cikin ruwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Ko sannan kuma wasu suka yi magana ai muhimmi shine mutum ya shigar da kansa, ya nutsar da kansa a cikin ruwa.
Akwai. To.
Haka ne ko?
Mhm.
To ko da ma'ana kan nan da ka nutsar da shi a cikin ruwa, a'a lokaci guda ka shigar da shi cikin ruwan, ko kuma a hankali a hankali kake ta jan kan cikin ruwa har dai ruwa ya lulluɓe kan mutum, shine abin da ake faɗa.
Mhm. Mhm. To.
To a nan shine mashuhuri na mu'asirin na maraji'u na wannan lokaci sun ce wannan yana karya azumi.
Mhm. To.
Shine istaqarra al-mashhuru ala al-muftiriyya. Mashuhuri na mu'asirin na malamai na wannan mujtahidai na wannan zamani sun tafi akan cewa wannan yana karya azumi.
Eh. Mhm.
To sai mas'ala, na'am, akwai wanda suka tafi akan cewa baya karya azumi din. Ka gani ko?
To.
Kamar misali Sayyid Sistani ya tafi zuwa cewa baya karya azumi sai dai makaruhi ne, karhancin mai tsanani.
Mhm. To.
Ma'ana dalilai da suke wajensa sun tabbatar masa da ba a son mai azumi ya nutsar da kansa a ruwa, illa iyaka ba su kai matakin a ce yanzu ya zama haramun ba, amma makaruhi ne karaha mai tsanani.
Eh. Ya ka. Mm, kenan kusa da haram.
Ko yawwa, amma mashuhuri suka ce wannan yana karya azumi.
Mhm. Mhm. To.
Ko to kaji wannan magana ɗaya kenan.
Mm. Wannan magana ke.
To yanzu alal qawli bil muftariyya, wannan faɗin da aka ce yana karya azumi ko yawwa, na'am, shine aka ce to zahaba mashhurul mu'asirin ila mufṭiriyyati al-irtimas bil ma'i fi nahari sawmi, falau adkhala ra'sahu fil ma'i faqad aftara, sawa'un Kana adkhalahu duf'atan aw tadrijan ma dama fi lahzatin ma kana kullu ar-ra's fil ma'i.
To. Mhm. Mhm. Mhm.
Abin da ake nufi shine mutum ɗin nan ya shigar da kansa cikin ruwa.
Mhm.
Lokaci guda ya shigar da kan ko daki-daki, amma dai akwai ɗan wani lokaci, moment, ɗan wani lahaza da kan nan ya zama gaba ɗayansa yana cikin ruwa.
Eh.
Aka ce amma da zai shigar da wani ɓangare nan ɓangaren hagu na kansa cikin ruwa, sai ya fito da shi, sai ya shigar da ɓangaren dama, sai ya fito da shi, sai ya shigar da gaba, da ta haka a haka daki daki daki, sai ya zama an ka lissafa sai ga kowane ɓangare na kan ya shigar da shi cikin ruwa.
Mhm. Mm.
Suka ce ba tare da lokaci guda kan gaba ɗayansa yana cikin ruwan ba.
Daban-daban. Lokuta daban-daban. Mhm.
Sai suka ce to wannan baya ba zai ɗau wancan hukuncin ba.
To.
Yawa, baya cikin wancan hukuncin.
Bai karya ba kenan.
Na'am.
Mhm.
To sannan aka ce kuma kaga an togace kenan.
Mhm.
Togaciya ta ɗaya, ma'ana togaciya ta ɗaya shine da zai sanya kan daki daki, ya sanya wannan ɓangaren ya fito da shi, sai ya sanya wancan ɓangaren ya fito da shi, sai ya sanya wani ɓangaren, ta haka daki daki sai ya zama ya game kan da ruwa.
Mhm. Mhm.
Sai aka ce tunda ba karo guda ya shigar da kan nasa ba, wannan ma baya karya azumi.
Na'am na'am. To.
Kaji togaciya ta ɗaya.
Na ji ɗaya.
Togaciya ta biyu kuma sai aka ce law ja'ala mani'an anil wusuli an wusuli al-ma'i ila ar-ra'si kama yasna'u al-ghawwasun.
Mhm. Mhm.
Da a ce ya sanya wani abu a kan nasa wanda zai hana ruwa ya taɓa kansa, kamar yadda 'yan masu linƙaya suke yi ko masu 'yan me ake ce masu shiga ruwa, akwai abin da suke sawa a kansu har su rufe abin nan ɗinsu, yawa masu nutso.
To. Masu wani iyo. Mhm. Mhm. Masu shiga ruwa. Mhm. Mm. Nutso, masu nutso cikin ruwa.
To aka ce in ya sa irin wannan abin da masu nutso suke sai su rufe kansu, sai ya zama na shi ruwan ba zai taɓa musu kai ba.
Eh. Eh.
Sai aka ce to wannan ma baya karya azumi.
Mhm.
Kaga togaci, yawa, kaga togaciya ta biyu kenan ko?
To, saboda mani ya hana. Na je ta biyu kenan kuna ana.
Na'am.
Mhm.
Sannan ga magana ta uku.
To.
Magana ta uku ɗin shi kuma shine ake cewa to yanzu idan mutum ya zo ya yi wannan wanka na irtimasi da muka faɗa, ya zo ya yi wanka irtimasi, tunda an ce a bisa wannan ra'ayi na mashuhur cewa nutsar da kai a cikin ruwa yana karya azumi.
To.
Idan mutum ya yi wanka irtimasi, shi kuma wanka irtimasi karo guda jikin mutum yana cikin ruwa ko?
Mhm.
Don haka kansa ya nutsar da shi kenan, azuminsa ya karye. To shine sai aka ce to yanzu idan mutum ya yi wankan nan irtimasi, shin azumi daman ta tabbata ya karye, to shi ma wankan ya yiwu ko bai yiwu ba?
To. Mhm.
Ma'ana idan muƙaddara yana so ya yi wankan juma'a ne ko kuma a'a yana bacci ne ko sai mafarki, sai ya tashi yake son ya wankan janaba ko sai ya ce bari ya wanka irtimasi da rana.
Mm. Mhm. To. Mhm. Mhm. To. Mhm. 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 Eh.
To idan yi wannan wankan irtimasi, kaga an ce kada ya yi azumi kad'an ya karye.
Eh, to. Mhm.
To shin wankan ma yana ya yiwu ko wankan bai yiwu ba?
To, tunda da azumi.
Eh, wankan batsalal wusulu amla ko?
To babu laifi. To babu laifi malam. Malam mu je hutu mun da sai mu je amsar da aka bayar ɗin insha Allah.
To babu laifi. Na babu laifi.
Muna godiya insha Allah, Allah biya. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi da zaran mun da insha Allah za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun dawo kuma muna jinjina gare ku da gaisuwa yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan bayanai da malam yake mana musamman dangane da abubuwan da suke karya azumi. Malam, mun dawo zuwa gare kuna ta magana akan shi wannan irtimasi, wato wanka wannan, ko kuma shin yana karya azumi ko nutsar da kai shi kai ɗin da sauransu.
Na
To nan abin da za mu ƙara shi ne shin malamai ba su tattauna kan mutum da zai sha kashin ruwa misali da sauransu da insha Allah.
da an tattauna magana ba irin wannan ake nufi ba.
To na'am.
Dan mutum ya taho ruwan sama ya dake shi ko yana wanka ya yi wanka, akwai wata abu da ya kamata a lura da shi
Ya dake shi, na'am. Mhm. To ga ta malam.
kuma yana da alaƙa da abin da zan faɗa nan gaba.
To jayyid jiddan.
Menene shine ana maganar cewa shi fa wannan nutsar da kai cikin ruwa ya karya azumi Ko karya azumi ba wani abu ne wanda za ka ce ɗaya a tara da ɗaya is equal to two ba, ka ce ya zama biyu.
Mhm. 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 To, to.
Wahid za'id wahid yusawi ithnain, ba haka yake ba.
Mhm. Misali. To na'am.
Ko ba irin wannan lissafin ba ne.
Mhm. Mhm.
Lissafi ne, tauƙif ne, tauƙifi ne, umur tauƙifiya ne. A shari'a ce ta ce mana kaza yana karyawa, kaza baya karyawa.
Mhm. Mhm.
Saboda haka iya abin da aka ce shine kawai za a tsaya da shi.
Mhm.
Idan ka tsaya kai ƙiyasi kai lissafi, to me ake gudu?
Mhm.
Jiƙewar kan ko ba jiƙewar kan ba?
Mhm.
Me bambanci da kan ya jiƙe daban-daban, ɓari ɗaya ya jiƙe, can ya jiƙe, can ya jiƙe, da kuma me bambanci a je a nutsar da kai a cikin ruwa lokaci guda?
Mhm. Ahsant.
Me bambanci da ruwan sama ya dake shi?
To.
Me bambanci da mutum ya tsaya a kan shawa ruwa ya ta zubo masa?
Mhm. Mhm.
Me bambanci?
Ahsant.
Ba dai duk kai ne zai jiƙe ba da jiki baki ɗaya?
Mhm. Mhm.
To a nan sai a ce ai a shi wannan dalili na shari'a, ruwayoyi ne, aya ce, wasu dalilai suka tabbatar, sai malamai su fitar da hukuncin, sai ce eh ga abin da hukuncin nan yake nufi.
To. Na'am. To. Na'am. Ahsant.
Ko?
Mhm.
Saboda haka shi isa a nan mas'ala ɗin kafin nan ai na ɗauko mas'alar cewa yanzu idan mutum ya zo ya shiga cikin ruwan ya yi wanka irtimasi, wankan nasa ya karye ko bai karye ba?
Mm. To. Mhm. To.
Sai suka ce a nan wankansa ya lalace.
Mhm.
Baya ga lalacewa azumi, daman lalacewar azumi an gama ta, da shigarsa cikin ruwa ya nutsar da kansa lokaci guda shine menene?
Mm. Mhm. Ruwan azumin shi ya ɓace, eh.
Azuminsa ya karye. Ɗaya kenan ko.
Mhm.
Abu na biyu aka ce wannan wankan da ya yi
To.
na janaba misali, ko ma wani wanka daban idan ya yi, muƙaddara ko wankan taɓa mamaci ne, ko haka ne ko?
Mhm. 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 Eh. Mhm.
Ai akwai wankan taɓa mamaci ko wankan taɓa mamaci ko wani wanka na wajibi.
Eh, ƙwarai. Mhm. Mhm.
To aka ce wannan wankan da ya yi manhiyun anhu ne.
To.
Cewa kada an ce kai da kake azumi kada a watan Ramadana, azumin na watan Ramadana bit tahdid, to kada ka yi wanka irtimasi.
Mm. Eh, na'am. To gata.
To mutum idan ya zo ya yi wannan wanka irtimasi, shine aka ce, ko ba haka ba ne, sai aka ce idan bisa ganganci ya yi to shi kenan azuminsa ya karye.
Mhm. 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 Da gangan yake.
Ko amma idan mantuwa ce ya yi bai sani ba, sai ya zo kawai ya manta yana azumi, ya zo ya ɗakin cikin ruwa sai ya wanka na irtimasi misali.
Mhm. To. Eh. Mm. Mhm.
To kaga wannan aka ce to saha sawmuhu wa saha ghusluhu, da wankan da azumin duk sun inganta.
To. Mm.
Amma idza kana dhakiran lis-sawmi wa ma'a dhalika irtamasa batala sawmuhu bisabab al-irtimas wa batala ghusluhu li'anna ghuslahu al-irtimasi manhiyun anhu.
To. To, na'am.
Aka ce amma idan bisa ganganci ne ya zo ya wannan wankan, sai aka ce azumin nasa ya ɓace, sannan wankan nasa kuma bai ba.
Sai ya sake kenan malam. Mhm.
Saboda wannan wankan an ce kai mai yin azumi a watan Ramadana da rana kada ka yi wanka irtimasi.
Kada ka yi irin shi. Mhm. To.
Ko?
Mm.
To da haka da ya je ya aikata wanka irtimasi, wannan wankan ma'ana shari'a ba ta yi itibari da shi a matsayin wankan da ka sauke nauyin da yake kanka ba.
Wazifa, eh, na'am. Mm, ƙwarai.
Haka ne ko? Ɗaya kenan. Can kuma daman tun da ka shiga ruwa shikenan azumin ka ya karye.
Mm.
Haka ne ko?
Eh, lalle.
Wannan akan abin da ya shafi azumin watan Ramadana kenan.
Mhm.
Ka gani? Haka ce haza idza kana al-iltimasu.
Na'am. Kenan idan sauran wasu azummukan ne bai yawa.
Yawwa, shine abin da nake so ne ishara.
Na'am, ahsant. Mhm.
Aka ce amma fi sawmil wajib al-muayyan ghairi Ramadana.
Na'am. Na'am, ahsant.
Akwai azumin da yake wajibi ne amma ba na watan muayyani kuma ayyana ne.
Mhm. Eh.
Misali kamar mutum ya yi bakance ya ce ranar kaza, ranar Alhamis ta watan kaza, ko kuma sati mai zuwa farkon sati, ko kuma Alhamis mai zuwa, Asabar mai zuwa, Lahadi mai zuwa, ya ayyana wata rana, ya ayyana wani kwanan wata, ya ce zai azumi a ranar.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Sai suka ce kun ga yanzu wannan da ya yi ya ayyana ya bakance ya zama mu'ayyaman mu'ayyan ko sauman mu'ayyanan, azumi wanda aka ayyana shi.
To. Na'am malam.
Sai aka ce to idan irin wannan ne shi ma sai aka ce ɗayan biyu.
To, shi da kanshi ya yanka ma kansa. Mhm. To.
Imma an yakuna multafitan qabla al-irtimas am la aw la yakunu multafitan.
Yeah. Na'am.
Ko dai ya zama lokacin da ya zo zai irtimasin ya tuna cewa a me yin azumi fa Ba an hana shi yin wanka irtimasi, amma duk da haka sai ya ƙudiri niyyar sai ya yi ko.
Mhm. Mm. Eh. Mhm.
To shine sai suka ce idan ya zama multafitan ko
Mhm. Mhm.
shine aka ce batsala sawmuhu kawai.
Na'am.
Ko falau kana multafitan, ko falau kana multafitan li ibtali sawmi bil irtimas batala sawmuhu fa hasib wala yabtulu ghusluhu.
Eh. Mhm. To.
Idan a lokacin da zai irtimasin nan ya lura fa ai mai azumi an hana shi yin wanka irtimasi.
Mhm. Eh.
To da lokacin da ya ƙudiri niyyar bari ya yi wanka irtimasi ɗin nan, to ai azumin sa ya lalace.
Mhm. Mm. Ah, tun kafin mai abun nan.
Ai mun faɗa cewa ai idan mutum ya himmatu wajen ya aikata abin da ke karya azumi, ko to ko da bai karya azumin ba, azumin ya karye.
Ah, eh sosai. Ƙwarai. Eh, ko da bai kai gare shi ba, eh. Inna lillahi. Eh, ko da bai aikata abun ba, eh, ya san.
Haka ne, mutum ne yana azumi yana sane cin abinci yana karya azumi, sai ya ɗebi loma zai ya hambuɗa a bakinsa, ya hambuɗa a bakinsa wanda tudu ta gangare abincin bai shiga maƙogaransa ba, sai ya ƙware abincin ya fita bai haɗiya ba.
Mhm. Eh. Ya. Mm. Ba mantuwa ba komi.
Kaga yana sane ya sa abinci yana karya azumi, ma'ana ba dan wannan ƙwarewar da ko wani ya tankaɗe abincin bai ci ba misali, ko abincin ya zube, to aka ce duk da haka azuminsa ya karye, duk da bai aikata ɗin ba, saboda ai ya himmatu ya karya azumin kenan, ya rafa yada anniyati ko.
Na'am, gata. Eh. Eh, sosai. Gata malam. Eh. Na'am. Ya Allah. Eh. Mm. Ya masadara abin ya ɓata shi, inna lillahi.
To shi ma wannan nafsu she yayin da ya himmatu wajen yin wankan nan, to yanzu ya karya azumi.
To, eh. Eh. Mhm.
To kuma tunda ba a cikin watan Ramadana ba ne, ko tunda ba a cikin watan Ramadana ba ne, yanzu bayan ya karya azumi ai bai haramta a gare shi ya wanka irtimasi ba.
To. Eh. Mhm. Eh, to na'am.
Don haka sai aka ce wankansa ya inganta, ma'ana himmatuwarsa na yayi wanka irtimasi to azuminsa ya karye.
Eh. Eh,
To tunda ku azumi ya karye kuma ba watan Ramadana ba ne, wankansa yana nan. In yayi wankan ai yayi ne bayan azumi ya karye, yanzu ba alaka tsakanin abubuwan guda biyu.
Mm. Eh, na'am malam. Afuwan gata malam.
Na.
A nan wani lokaci idan an ce watan Ramadan, ana nufin sai cikin shi ko kuma ko da daga baya za ka rama kwanuka wanda mutum ya sa ana bin shi na Ramadan, yana da wannan hukunci ko sai dai kawai cikin wata?
Eh, muna yin bayanin a cikin wannan insha Allah duk za mu yi bayani.
To, to ahsantu. Ba laifi.
Yawwa.
Mhm.
Wannan magana ta fito ko?
Eh, ƙwarai.
Ka gani ko?
Mhm.
To shine sai suke magana a nan, idan ya zama yana abin nan, ko aka ce irtama batsal sawmu bi sababil irtima, ko kuma na faɗa akasin abin ne, bari na sake karantawa.
Mhm.
Aka ce idan mutum mufdiriyatul irtimasi ka baqil muftirat innama takunu ma'al amdi, bisa ganganci ne.
Mhm. To, to.
Abu na farko muka ce idan yayi shi bisa mantuwa azuminsa bai lalace ba, haka nan azuminsa yayi.
Eh.
Aka ce amma idan yayi bisa yana sane, da yana sane da cewa fa karya yin irtimasi yana karya azumi, sai yayi, sai aka ce to a nan ai da yayi ƙudurta zai ya himmatu akan yi, to kaga azuminsa ya lalace ai.
Da gangan, eh.
To in ku azumi ya lalace ko, to shikenan, ba shi da wannan, ba a hana shi ba tun ya zamanto ba a hana shi ba ya yi irtimasi.
Hmm.
Amma idan ba azumin watan Ramadana ba ne, idan saumin mu'ayyan ne, wani ne yawwa wannan na ƙarshe da muke faɗa, yawwa ba shi da wancan hukunci.
To shi da kai ne ya ayyana. Kenan ba shi da wancan hukunci.
Saboda haka a nan sai suka ce ai idan saumin mu'ayyan ne to shikenan, in dai yana sane da cewa fa wannan irtimasi yana karya azumi, sai ya tafi, to daga iqdam ɗinsa zai tafi ya yi irtimasi, to azuminsa ya karye.
Na ahsantu. Mhm. Eh.
In ku azumi ya karye to wanka in yayi shi ya inganta, saboda yanzu ba wani abu da kuma zai bata masa wanka.
To tun da shi ne ya ayyana.
Yawwa, ka gani ko?
Na'am, ahsantu. Eh.
Na'am. Sai aka ce li'annahu wala yabtulu ghusluhu li'annahu ightasala ba'da lahzati ibtali sawmi.
Mhm.
Ai sai da azumin ya karye sannan ya zo yayi wanka din.
Mm. Ya Allah, inna lillahi. Hmm.
Fala yaqa'u al-ghuslu manhiyan anhu.
To.
Wannan wankan ba zai zama abin da aka hana ba, li'annahu hadathun fi anin lam yakun as-siyamu mawjudan.
Ya Allah.
Lokacin da ya wankan ai azumi ya riga ya karye tun baya.
Ah, eh. Ya Allah, azumi ke fara ɓaci sannan.
Me yasa?
Eh.
Iz annal mukallafa rafa'a bi niyyati, rafa'ahu bi niyyati al-ibtali. Da ya niyyar yin irtimasi to ya karya azumin sa.
Mhm. Mhm.
Tunda ya karya azumi to shikenan, kuma ba watan Ramadana ba ne, yanzu azumin sa bai karye ba.
Mhm.
Ko to amma sai suka ce na'am, law lam yakun multafitan ila ibtali sawm bil irtimas fal ahwad wujuban butlanu ghuslihi, butlanu ghuslihi.
Mm. Da sai na'am.
Amma da za a ce Kawai ya zo da can muƙaddara yana saya san cewa wanka irtimasi fa yana karya azumi.
Mhm. To ya sani.
To amma yana yin azumin nan a wata ayyananniyar rana da ya bakance. Amma da ya zo lahaza daidai lokacin da zai yi wankan nan irtimasi, bai kwakwalwarsa ba ta tuno masa fa cewa wankan nan da za ka yi fa irtimasi ba ne, kuma irtimasi ka san yana karya azumi.
Ka san eh lashi eh.
Kawai zuwa ya yi abin nan sai aka ce to nan bisa ihtiyadi na wajibi da wankan da azuminsa duk sun karye.
Inna lillahi wannan malam akwai matsala wannan.
Domin me? Saboda bai niyyaci ɓata azumin ba ne ai.
To
Ma'ana ya yi wankan tare da niyyar azumi.
wato gata malam kuna ishara ko kuma kuna tunatarwa akan musamman masu abin nan irin ramukan nan cikin gida na wanka kenan musamman cikin wannan wata.
Masu waɗanda suke ɗan abin da ake ce masa haud ko wani abu da sauransu.
Eh, eh ƙwarai. Mhm.
To ala ayi halin shine abin da
Ko kuma masu tahiya tafki ko gulbi da sauransu.
shine duk abin da ake faɗa ko mutum ko ma dai kawai almuhimmi shine inda mutum zai zo ya zauna ya shiga cikin ruwa ko baho ne mutum ya tara.
Na'am. Musamman kun san da watan azumi zai zama cewa musamman yanzu ana zafi sosai.
Na'am, almuhimmu shine kowane tudu wane gangare mutum ya zo ya samu ya yi wannan shine abin da ake magana.
Eh, akwai buƙatar iltifati. Na'am.
Na'am, kaji Malam Abdullahi shine abin da ake magana cewa abin da ya shafi azumin watan Ramadana ko?
Na sha. Mhm.
Na'am, na'am. To, amma kuma abin da ya shafi sauran azumummuka kuma fa.
To.
Abin da ya shafi sauran azumummuka shi kuma fa ya za a yi?
Mhm. Mhm.
Kaji waccan mas'alar da muka karanta ko?
Na ji wata. Mhm.
To, akwai mas'ala da malamai suka yi magana. Shine barin ƙarasa waccan magana ɗin da muka yi.
Mhm.
To shine ake cewa amma fi sawmil wajibil mu'ayyan, kaga mun yi magana a kansa, aka ce amma fi baƙi anwa'is sawmi, amma a sauran nau'o'in azumi kuma wanda ba na Ramadan ba, ko ba haka ba, wajibi ne ba mu'ayyani ba, ko kuma ma azumi ne na mustahabbi, sai aka ce fala iskala fi sihhatil ghusli wa in batala sawmuhu.
Mhm. To. Wanda ba na Ramadan ba. Mhm. Mhm. To. To. Mhm. To.
Azumin sa ya karye amma wankan da ya ba shi da matsala, ba wata magana ya yi iltifati bai iltifati ba, ya lura da abin da yake bai lura ba, kawai wajaba alaihi alqada'u in kana ma abtalahu sawman wajiba.
To. To. Na'am.
In abin da ya bata shi wani sau azumi ne na wajibi, to shikenan zai kamar misali bakance yayi, da ya bakance ya waye ga bai sa ranar da zai azumin man ba na bakance, amma ya waye gari ya ce to yau ɗin nan bari in azumin bakancen nan, sai ya ɗauka sai ya wannan, to azumin ya karye, kaga dole sai ya sake wannan azumin na bakance.
Mm. Na'am.
Ko kuma azumi ne na isti'jar, ko azumi ne na ramuwa.
Mm. Mhm.
Almuhimmu yana azumi umuman yana karyewa. Azumi gaba ɗaya in dai mutum yana azumi ba sai na Ramadan ba.
A umum eh ba sai na Ramadan ba eh.
Me magana da aka akan gusulul irtimasi, al-gusul al-irtimasi shine aka yi magana.
Mm.
Wanka na irtimasi shine aka kawo bambancewa tsakanin watan Ramadana da wanda ba watan Ramadana ba. Domin duk azumi ko rama ko wani abu in dai ba a watan Ramadana ba ne, ai kaga a watan Ramadana ba a hana ka yin wanka irtimasi da rana ba.
Mhm.
Saboda haka in ka karya azumi wata kuma shikenan ai ya halatta gare ka kuma kai irtimasi ɗinka. Ba kaman watan Ramadana ba ne a ce to duk da azumi ya karye ka ci gaba da kada ka aikata wani abu da ke karya azumi. A'a, azumin ka ya karye a wajen Ramadan, kaga za ka ci gaba da ci da sha da sauran abubuwan, sai a taru wata rana a rama.
Eh.
Haka ne ko? Yawwa.
Gata malam.
To akwai mas'ala daga cikin togace-togace, shine muka ce mas'ala ce ta dalili.
Na'am.
Ko?
Mm. Ba ƙiyasi ba ne.
Yawwa, shine maganin da suke cewa shine a yanzu muna da nau'i guda biyu na ruwa.
To.
Aka ce muna da ruwa alma'ul mutlaq da alma'ul mudaf.
Mhm.
Menene alma'ul mutlaq? Suka ce ruwa shine ruwa wanda yake a bisa halittar da Allah ya yi masa ba tare da ya haɗu da wani abu ba. Suka ce wannan shi ake cewa ruwa alma'ul mutlaq.
Mhm.
Ko daga ina ake samun ruwan nan?
Mhm.
Ko dai daga sama ya sauko, ko daga rijiya aka fito da shi, ko kuma wata idaniyar ruwa ce, ƙorama ce, rafi ne, kogi ne, kududdufi ne.
Mhm.
Almuhimmu ko daga sama ko daga ƙasa. Kaga in ka haɗe da idaniyar ruwan, rijiya ce, idaniyar ruwa ce, a rafi ne, a ƙorama ce, dam, ko ma menene, kaga dai idaniyar ruwa ce kenan daga ƙasa.
Mhm. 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 Mhm.
Ko?
Eh.
Yauwa. To sai aka ce shi wannan ruwa ɗin yanda yake, yadda ya sauka daga saman nan, wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran, yanda yake ɗin nan alma'ul mutlaq, ko kuma yadda yake an fito da shi daga ƙasa ɗin nan, ko ba haka ba, daga rijiyar ne ko ma daga menene, ko daga ƙasa aka fito da shi.
Mhm. Eh. To. To rijiya ke. Mhm. Mhm. Da kududdufi ne.
Yauwa, kaga yanzu wannan menene shi?
To na, aha.
Kaga dai yadda yake ɗin nan bai cakuɗa da wani abu ba, shine alma'ul mutlaq.
Ma'an maza. Mhm.
Aka ce to ai ruwan da aka ce ai wanka da shi na janaba, kuma ai alwala da shi, ko a yi duk wankan tsarki da ake nufi na shari'a, kuma a yi tsarkake tufafi, a tsarkake jiki na shari'a, aka ce da irin wannan ruwan ake.
To. Mhm. Mhm. Eh. Ma'an matsalaka ake nufi.
Alma'ul mutlaq.
To na'am.
Ko menene alma'ul mudafu?
Mhm.
Shi kuma alma'ul mudafu suka ce ai shi ma ɗayan abubuwa guda biyu ne.
Mhm. To.
Me ɗayan abubuwa guda biyu shine ko dai wannan ruwan da Allah ya halicce shi yadda yake ɗin nan, bayan
Kamar rijiya. To.
ga yadda yake, yadda Allah ya halicce shi, sai a zo a haɗa shi da wani abu wanda ba shi ba, ba jinsinsa ba.
Yadda ya sauko da sama ko da ƙasa. Eh. To. Mhm.
In ka zo ka haɗa ruwa da ruwa is equal to ruwa, ko?
Ka zama eh.
In ka haɗa ruwa da ruwa zai baka yusawil ma, ruwa zai baka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amma idan ka zo menene fa? Ruwa mutlaq ne, ka haɗa shi da ruwa mutlaq, suna nan cikin duk mutlaq ne.
Da ɗauko wani abu. Mhm.
Amma idan wannan ruwan sai ka zo ka haɗa shi da, ka ɗebo ruwa cikin bokiti sai ka zo ka zuba masa gishiri, sai da gishirin nan ya yi daidai ta yadda za a zuba a baki a ce wannan gishiri ne misali.
To. To.
Ai kaga yanzu ya zama ka cakuɗa shi da wani abu, ko ka sa masa sukari, ko ka sa masa wani abu wanda za a gan shi cewa eh yanzu wannan abin ya fita daga sifar sa ta asali, ba yadda Allah ya halicce shi haka yake ba.
Mhm. Mhm. Ko ka samu kanwa. Ya tuma. Mhm.
Na'am, akwai ruwan da haka Allah ya halicce shi a gurin da yake gishiri gishiri yake da shi, ko ma gishirin.
To. Mhm. Mhm.
Akwai gurin da Allah ya halicce shi ba haka yake ba, ko?
Mhm. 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 Ƙwarai.
To ga kowane ruwa tana yi akwai yadda Allah ya halicce shi a sifa, amma almuhimmu yannan halittar da aka yi masa haka yake.
Mhm.
Ko tana iya wa mutum ya ce to ya maganar alimin da ake sa wa ruwa ya daina zartsi, sai ai shi ba in dai ba wani abu ne aka zo aka sa masa ya canza masa a ainihin yauwa, to shi kenan wannan babu matsala.
To. Ga wannan siffofi guda uku da aka faɗi. Mhm.
Ko to a nan shine ake cewa wai wannan hukuncin da aka ce bai halatta a yi irtimasi, yau na faɗi sifa ɗaya guri nau'i na ɗaya na ruwa muzafi.
To. Mhm. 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 Mhm.
Ruwa muzafi nau'i na ɗaya shine ko dai ya zama wannan ruwan ne na haƙiƙa na asali sai ya cakuɗa da wani abu, kaga yanzu ya zama ya cakuɗa da wani abu.
Mhm. Mhm.
Ko kuma ya zamanto a'a wani ruwa ne da aka samo shi daga 'ya'yan itaciya.
To.
Ko misali suna ba da misali a ce akwai itatuwan da misali 'ya'yan itaciyar da su ruwan cikinsu sai ka gan shi fari tas wala Allah kamar ruwa.
Mhm.
Ko sai suka ce to wannan ruwan sunansa mudaf, alma'ul mudaf.
To. Na'am.
Istilahi ne na fiqh.
Haka ne.
Me tushensa, me asalinsa? A'a, shi ma asali itaciyar ce, tsiro ɗin ne ya zuƙi ruwan daga ƙasa ya cakuɗa a ciki ya kaza, mu ba mu sani ba. Wannan masana za su faɗa ce ai asalin ruwan nan da kake gani na jikin kankana, ai watakila su ce ma ai tsotsa take daga ƙarƙashin ƙasa, in ta tsotsa sai ya taru a jikinta, sai ta sai kaga ta yi ruwa.
Gata malam. To.
A'a, ni ba nan nake so in ce ba hakan ne ba, hakan ne ba, masana za su faɗa.
To.
Amma yanzu muhimmi a mustala ɗin fiƙu shi ma wannan ruwan ko ma wanda tudu gangare sunansa alma'ul mudaf.
To. Mhm.
Ko to da za mu ƙaddara ruwan kankana an cika baho da shi misali, ruwan kankana ce aka matse ruwanta aka cika baho.
Mm. Mhm. To. Su suka hidda da an. To.
Ko wani abu daga cikin tsirrai da suke da ruwa aka matse ruwan, ai ana yi yanzu ko aka cika baho, kamar a ce ga lemo an matse shi ruwan ya cika baho muƙaddara.
Gata malam. Eh, ko itatuwa, eh sosai. Mhm. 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 Ƙwarai sosai.
Ko wasu itaciya ruwan nan an matse shi ya cika baho, sai mutum ya nutsar da kansa ko jikinsa a ciki, aka ce shi ma wannan azumin sa ya karye. To in dai kiyasi ne ka kala menene ba ruwa ne biya shiga ya jiƙa maka kai.
Mhm.
Suka ce ai su ruwayoyi cewa suka yi alma'u suka faɗa, alma'ul mutlaq ne ya zo a ruwayoyi.
To, ya an ce ma ba a faɗi wani ƙaidi ba can.
Don haka alma'ul mudaf wannan ba mu da dalilin da za mu ce yana in an yi ko ba haka ba ne, in an nutsar da kai a cikinsa to shi kenan azumi ya karye.
Eh. Mhm. Mu riskar da shi. To, eh.
Saboda haka suka ƙayyade suka ce alma'ul mutlaq ne, shine ruwa, domin a shari'a aka ce ai ruwa, to ai ana nufin ma'ul mutlaq.
Na'am. Eh.
Ka gani ko?
To ga ta malam. Eh.
Da haka sai suka ce to wannan shine yake karya azumi. Duk da akwai waɗanda suka tafi zuwa cewa a ai ba wai ana nufin in aka ce ruwa kawai wannan ruwa ɗin in dai ko da ruwa ma'u mudafu ne, amma dai mashuhuri yana karya azumi, amma mashuhuri ta suka ce iya alma'ul mutlaq ne banda alma'ul mudaf.
Falam tajidu ma'an.
Kaga abin ba na kiyasi ba ne.
To. Mm.
Sa suka ce in aka ce shari'a ɗin nan fa in lam tajidu ma, in dai aka ce ma aka yi shiru a aya ko a riwaya ba a jingina shi.
Ba ma mudafa. Eh. Eh.
Sa suka ce shi alma'ul mudafu la yasihhu itlaqul ma'i alaihi illa bil idafati.
To. Mm. Mhm.
Bai inganta ba a ce masa ruwa a shiru, dole sai an jingina shi zuwa abin da ya ce, sai a ce ai ruwan kankana, ruwan lemo, ruwan rake, ko ruwan gishiri, ruwan sukari, ruwan gishiri da sukari, sai an jingina shi in dai an cakuɗa shi.
Eh. Ruwan kaza, ruwan kaza. Na'am. Eh, kaga an danganta shi daga ƙwarai sosai. Mm. Mhm. Mm. Ruwan buɗe baki.
Haka ne ko? Sai an jingina shi.
Gata malam. Eh.
Amma in aka faɗi ruwan aka yi shiru aka ce ruwa shi kenan, aka ce wannan ruwan shine shari'a ake magana.
Gata malam. To ruwan.
Ka gani?
Mhm.
Wannan janibi kenan.
Mhm.
Ala ayi halin, kamar yadda muka faɗa, ita ma da wannan mas'alar irtimas ɗin da waye, akwai waɗanda suka tafi akan na'am sai da ƙa'id a nan shi ma abin da ya tafi cewa maganar da ake alma'ul mutlaq ake nufi, amma yake cewa banda abin da yake ma'ul ward.
Gata malam. Eh. To. To.
Ma'ul ward shine itaciya ce, su a Farisanci suna ce masa gole Muhammadi.
To.
Wani furanni ne da ake matsowa, da akwai yanda suke sai a fitar da wannan ma'ul wardi.
Mhm.
Mutanen mu sun san ma'ul wardi, haka ake gaya masa.
Eh, sosai haka suka san mafi yawa.
Sai ya ce to ya keɓance wani nau'i ne kuma na turare shi.
Eh. To ana turare da shi kenan.
Ko yauwa suka ce to ya keɓance, yake cewa wannan bisa ihtiyadi to akwai mushkila a kansa, ba za a zai ishe ko duk da muzafi ne to amma zai iya karya azumi, ko ba haka ba ne?
Mhm. To shi.
Yauwa banda yauwa a cikin alma'ul mudaf ya tokace, amma sauran malaman suka ce yauwa ba za a nutsar da kai a ciki ba.
Mhm. To kenan ba a sa shi ba kai tsaye kenan ko kuwa ya ne? To.
Ai akan nutsar da kai muke cewa nutsar da kai ɗin nan da aka ce cikin ruwa ga wanda yake azumi, shin wannan hukuncin ya keɓanci ruwa mutlaq ne ko ku a'a hadda alma'ul mudaf?
Mm. Na'am, na'am. To.
Sai mashahuri suka ce a'a ya keɓanci ruwa mutlaq, ma'ana ruwa mutlaq ne idan ka zo ka nutsar da kanka a cikinsa azumin ka ya karye, amma idan alma'ul mudaf ne ka zo ka nutsar da kanka a ciki to azumi bai karye ba.
To amma.
Amma sai da ƙari ya ce to daga ciki ana togace ma'ul wardi, shi duk da ma'ul mudaf ne shi ma akwai iskali, zai karya azumi.
Mhm. Na'am.
Wannan kenan ko? Ana jin mas'alar ta fito ko?
Mm, na ji. Eh, ta fito gata malam.
To abin da ake faɗa a nan shine kamar da muka faɗa a farko, kuna nuna min cewa lokaci yayi, ita dai mas'alar ita ce hiya hiya, ko cewa wannan mas'ala ɗin da aka faɗa tana karya azumi idan an yi bisa ganganci ne.
Mhm. To, to. Na'am.
Amma idan aka yi ba bisa ganganci ba, bisa mantuwa ko bisa rafkanuwa ko kuma bisa kuskure, mutum yana cikin tafiya daman kawai sai ya suɓuce, sai ji shi ya faɗa cikin ruwa, Allah ya taimaka ma ya iya ruwa misali, da shi kenan, ko kuma aka tsamo shi, ko kuma a ruwan bai kai ya cinye shi ba, amma dai jikinsa karo guda kansa ya nutse a cikin ruwa, sai aka ce a ba wannan magana ake ba, wannan ai bai ba ganganci yayi ba, ko ba ganganci yayi ba.
Eh. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Ya Allah. To gata malam. Eh. Mhm. Mhm. Eh. Sosai. Mhm. To a wannan abun nan ne. Mhm.
Yauwa abin da aka ce yana ɓata azumi shine a yi hakan bisa ganganci shine yake karya azumi. Amma in ba bisa ganganci ba ne, kuskure ne, a'a rafkanuwa ne, a'a mantuwa ce, ya ma manta yana azumin sai ya shiga, sai aka ce to wannan baya karya masa azumi.
Gafala ce. Eh. Eh, shi wannan duk baya karya. Na'am.
Wannan kenan.
Mhm.
Akwai mas'ala ta gaba in muna da lokaci,
To lokacin yayi halin sa malam.
to babu laifi insha Allah.
In sha Allah.
Na'am.
Muna godiya sosai Allah biya.
Na'am.
Za mu tafi hutu. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake kawo jiki na tafiya hutu. Za mu tafi in sha Allah, da zarar mun dawo za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana, ku dakace mu.
To, alhamdulillah, masu kallo mun sake da muna fatan kuma kuna kusa insha Allah domin ɗora daga inda muka tsaya. To, akarmakalla, ina ganin yanzu lokaci yayi na karanta saƙonni ko kuma tambayoyi da suka iso mana, musamman na masu kallo masu girma, kan abubuwan da suka tambayoyinsu abin da ya shafi azumi da kuma wanda ma ba na azumi ɗin ba. To za mu so mu karanta su kafin mu samu masu kira masu girma kenan insha Allah. To akarmakalla, tambayan mu na farko yauwa wanda ta shigo mana daga wani bawan Allah yake, wata baiwar Allah yake cewa daga Aisha Kano, yake cewa matar da take bin mijinta, ai ko da yake wannan mun karanta shi. Na, wannan saƙon na gaba yake cewa daga Malam Ya'u Kano, Nigeria, yake cewa Allah ya gafarta malam. An ce ba a son a yi sallar nafila bayan sallar la'asar. Wannan ma kamar mun karanta shi. Yake to malam, ban san ko za ku ce wani abu kafin na dawo zuwa gare ku kenan.
To babu laifi insha Allah.
Eh, insha Allah.
Akwai mas'ala ta gaba da za mu yi magana a kanta.
Yauwa.
Wannan mas'ala ɗin ita ce mas'alar isalul gubar, wato mas'alar cewa ƙura tana karya azumi ko ba ta karya azumi. Ita ma wannan mas'ala ce wacce take mafi yawanci akwai malamai sun tafi akan akwai magana ce kamar guda biyu, cewa shin ƙura tana karya azumi ko ba ta karya azumi. Idan ƙuran nan tana karya azumi, wace irin ƙura ce take karya azumi? Sai ta kasance mai kauri ko kuma a'a ba khafifa wacce take ba mai kauri ba ma tana karya azumi. Na'am.
Ya ce akwai wani malami Ismailai. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To
Malam Abdullahi, barka da azumi.
barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Kamar Malam Auwal ko?
Lafiya alhamdulillah.
To
Masha Allah.
Muhammad Izul Arab.
da wa muke tare kenan ko afwa?
Muhammad Izul Arab daga Plateau, Najeriya.
Na'am, masha Allah, Malam Muhammad sannunku.
To Malam Muhammad, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Na'am.
Bismillah.
To mata ina gaida Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara cikin
To
To yana
makaranta.
muna amsa muna gaida ku.
jin ku. Bismillah.
Allah ya kara. To malam, tambayar shine na ji kamar misali batun da kai na nutsu a wanka cikin ruwa yana kamar misali kamar swimming pool kenan. To malam, ko da mutum bai ruwan bai shige mishi cikin makogwaro ba, kawai mujarradin kawai ya yi nutso a cikin rafi, kawai ya yi wanka shi ma ya kare da yake nan.
To.
Sunan sannan kuma misali kamar shawa ta sama da mutum zai kunna ta zubo ta rufe shi ƙarfi, ita ma za ta ɗauki wannan nau'in ko dai ba ɗaya ba ne?
Na'am.
Malam, tambaye kenan.
Yauwa.
Sai dai ta biyu, da Allah malam, wata matsala ce da ta faru, wani aboki na Kirista ne, na san dai ba akan maudu'i ba ne, sai turo min cewa lallai zai iya amfani da Qur'ani yana yin lecture ne, wai zai iya quoting Qur'ani ya ba da reference. Shine sai na ce to lallai gaskiya sai na tambaya. Misali na ce mishi Qur'anin na zallar English ne ko kuwa dai na Arabic written English ne, sannan kuma hard copy ne ko soft copy ne na cikin waya ko na yawa na cikin kwamfuta. Shine na ce to in Allah da in tambaya zan yi, saboda yana so dinga yin lecture akan human rights ne, to kuma yana so ya daga quote reference na cikin Qur'ani saboda duka masu sauraron da Kiristoci ne da Musulmi, saboda ya ba da evidence sauransu.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Tambayar kenan ma.
To, to ba laifi.
Aha, to ba laifi.
A tashi lafiya. Allah ya
To, to babu laifi.
To ba laifi.
Allah saka da alkhairi.
To insha Allah.
Allah.
Ahsant.
Na'am.
Na malam, kun ji tambayar wannan.
To ala ayyi halin kamar tambayarsa ta Ta farko.
To.
Tambayarsa ta farko shine cewa mujarradin shigar da kai a cikin A cikin ruwa shine yake karya azumi.
Eh. Ruwa.
To a nan shi shigar da shi dama hukuncin shine ruwa ya shiga maƙogwaro,
Eh.
Ba hukuncinsa daban.
To.
Wannan kawai ana magana mujarradin mutum yana yin azumi lokaci guda ya shigar da kansa baki ɗaya a cikin ruwa, shi ake nufi kamar yadda ka fahimta da farko, shi ne ake nufi.
Na'am. Na'am. To shi yake. Na'am. Mhm.
Wannan kenan.
Mhm.
Sannan abu na biyu kuma shine muka ce banda abin da ya shafi kamar shawa, mutum ya shiga ƙasan shawa ya yi wanka, to shi ma ba haka ba ne.
Eh. To.
Ko shi ma baya karya azumi.
Mhm. Na'am.
Baya karya azumi.
Mhm.
Wannan kuma magana ta Kirista ɗin nan, insha Allah ya ba mu lokaci gobe in Allah ya so ya yarda sai mu amsa masa ita.
Mhm. Eh.
Sai mu ji me malamai suka yi bayani da tafsirin yadda suka yi bayani a kanta.
Na'am. Na'am. Mhm.
Yauwa insha Allah.
To babu laifi malam.
Na'am.
To malam muna godiya.
Kusan mun amsa tambayoyin ko? Daman waccan tambaya amsar ta haɗe take da wannan ko?
Ya, eh shi wannan eh yauwa sosai tambaya biyu ne sai wannan eh.
Yauwa. Don haka shine mun amsa, ba maganar shiga ruwa ya shiga maƙogwaro ba ne ko kai ya shiga. A'a, kawai mujarradin mutum ya shigar da kansa ya nutsar da kansa a cikin ruwa lokaci guda shi ake nufi, wannan yana karya azumi.
Mhm. Eh.
Sawa'un a cikin watan Ramadana ne ko ba a cikin watan Ramadana ba.
Mm, mm.
Ko?
Na'am.
Yauwa shine.
To ba su sha eh.
Sannan kuma banda maganar wai ruwan sama ko ya dake ka ko shawa da sauransu, banda wannan muka ce harka ce ta dalili akan al'amarin.
Mm. To, to ba laifi malam.
Na'am.
Malam to bari in fara karanta mana saƙonnin da suka iso mana kenan insha Allah.
To ba laifi. Ba laifi.
Wannan mai saƙon na farko yake cewa assalamu alaikum Allah gafarta malam.
Mm.
Ina da tambaya. Wai idan mutum ya yi atishawa dole ne sai ya ce Alhamdulillah, kuma a shi'a me za a gaya masa idan aka ji ya yi?
Mm.
Daga Malam Harun Cameroon. Kun ji tambayar shi gata malam.
To, a nan shine ba wajibi ba ne idan mutum ya yi atishawa sai ya ce Alhamdulillah.
Eh. Na'am.
Amma kuma mustahabbi ne idan mutum ya yi atishawa ya ce Alhamdulillah.
Eh. Eh. Mhm.
Shi kuma wanda ya ji shi ya ce Alhamdulillah shi ma mustahabbi ne, ana so ya ce masa yarham. Akwai nau'o'i na addu'ar da ya kamata ka gaya masa.
To na'am.
Ko za ka iya ce ma yarhamukallah, wannan mafi ƙaranci kenan.
Mhm. Amma ala aƙalli. Mhm. To na'am. Mhm. To na'am.
Ko shi kuma ya ce ghafarallahu lana wa lakum, ko kuma ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum.
Mhm. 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 To na'am.
Wannan abubuwa ne wanda yake mustahabbi ne a yi haka. Na'am, wasu ruwayoyin sun ambace su a matsayin haƙƙoƙin musulmi akan musulmi, wanda daga ciki ya zama menene?
To na'am. Na'am. Mhm.
Daga ciki idan ya atishawa ya zamanto cewa in ya ce alhamdulillah ka ce masa yarhamukallah misali.
An eh. Na'am. Mhm, mhm.
Ko shi ma a jawabin amsar da zai baka shi ma ya ce ghafarallahu lana wa lakum, ko kuma yahdikumullahu wa yuslihu balakum.
Mhm.
Akwai wasu ibarorin daban ma ba waɗannan ba.
Mhm. To ba laihi.
Yawwa, mustahabbi ne a yi haka ɗin.
To mustahabbi ne na'am. To babu laihi malam.
Yawwa, in aka yi haka duk sai a samu lada, kai ka samu lada shi ya samu lada.
Ahsantum malam. Eh to ba laihi ahsantum.
Eh,
Kenan ko da wani bai sani ba kana ɗan iya nuna da shi kenan abun ba zai kai ba zai kawo.
wannan babi na ai ba idan wani abu ne babi na koya wa mutum abu yana so musamman ma ya zama yawwa in yana so to kaga wannan wani abu ne.
Eh. In bai sani ba eh. To ba laihi in ka dubi wadda iya.
Ya, na'am, insha Allah.
To ba laihi malam ahsanta. To malam sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa salam.
Na'am.
Malam don Allah menene hukuncin cin abincin da Kiristoci suka dafa? Daga Nana Suwaiba Katsina.
To shi cin abinci wanda Kiristoci suka dafa,
To. Mhm.
na farko bishakalin am muna iya cewa bisa sharaɗi ya halatta.
Eh. Mhm.
Amma idan akwai nama a ciki, amma wannan naman ba musulmi ya yanka ba, to a babin cewa shi kuma musulmi bai halatta ya ci naman da ba musulmi ne ya yanka dabba ba.
To. To. Na'am.
Saboda a shari'a a musulunci akwai hanya da ake yanka dabba. Na farko kamar abin da ya shafi mu a makarantar Ahlul Baiti, a fuskantar da ita ta fuskanci alƙibla.
Mhm.
So kuma a masihiyanci, kiristanci kaga ba gaba ba alƙibla ce Wala Allah ba alƙibla ce, ba Ka'aba ce alƙiblarsu ba.
Na'am. Na'am. To.
Ko ɗaya kenan.
Eh.
Duk da cewa a makaranta ta Ahlus Sunna ma akwai waɗanda ba sa ganin sharaɗi ne a fuskantar da dabba ɗin alƙibla, amma mu wajen mu sharaɗi ne.
Mhm. Eh, sai an wani lokaci. To. To na'am.
Amma abin da dai duk an yi ittifaki a kansa ambatar sunan Allah, cewa in za a yanka dabba ɗin nan a ambaci sunan Allah, ko a ce Bismillahir Rahmanir Rahim ko Allahu Akbar, la ilaha, sunayen Allah dai wanda yake sunan Allah ne a lokacin da ake yankawa, ko lahazar da za a yanka ko tare da yankawa.
Na'am, eh. Mhm. To ba laifi. Na'am. Eh.
Haka ne ko?
Ahsanta duka, eh, eh, sosai.
To su idan su suka yanka wanda su kuma ba sa ɗabbaka wannan, kaga bi shaklin am shine cewa kawai in dai ba musulmi ne ya yanka dabba ba, to bai halatta ga musulmi ya ci namanta ba.
Mm. Ba laifi malam.
Amma abinci ne suka dafa ba wannan naman wanda ba su suka yanka ba, ko kuma akwai naman amma sun ba wa musulmi ne sun yanka naman, sun yanka dabba, ko kuma a kasuwar musulmi suka siyo nama, ko a gurin musulmi suka siyo naman, ka gani, ko kuma kifi ne wanda shi kuma kifin nan a daman daga cikin yankan kifi, wato tazkiya ɗin kifi shine cewa a fito da shi daga ruwa da ransa.
Eh, ɗaya ke. Ko kifi. Gafarta malam. Na'am malam. Mhm. Mm. Eh. Mm. Mm. Na'am.
Shine cewa halaccin cin kifi shine ba matacce aka fito da shi daga ruwa ba.
Eh. Mhm.
In a ruwa ya mutu to bai halatta a ci ba, duk da yana da tsarki, amma sai an fito da shi da ransa.
Ahsanta. Ahsanta. Mm. Mhm. Mhm.
Wanda ya fito da shi ɗin nan ba sharaɗin cewa ya zama musulmi ko ba musulmi ba. Saboda haka in kifi ne wannan kuma an fito da shi da ruwa da ransa, to shi kenan ba matsala, sai a ci abincin hani'an mari'a.
Ba laifi. Mm.
A taƙaice cin abincin Kiristoci ya halatta a ci, su suka dafa ko siyowa suka kawo abincin nan ya halatta a ci.
Ba laifi malam. Mm.
Kawai mushkila inda nama, wanda naman nan ba su ne suka yanka ka dabbar, to bai halatta a ci ba.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba?
Amma in musulmi ne suka ba da aka yanka musu?
Shi wannan yawa in musulmi ne ya yanka dabban nan to shi kenan ya halatta a ci.
Ba laifi malam.
Na'am.
Muna godiya. Malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa malam, wasu suna cin naman zomo. Shin ya halatta a sayar masu da zomo alhali za su ci? Daga Alhaji Nuhu, jihar Neja.
To shi naman zomo idan muka ɗauka muka kalli abin gaba ɗaya, kamar ma'auni ne na dabbar da bai halatta a ci namanta ba.
Mhm.
Mu a wajenmu naman zomo haramun ne a ci namansa.
To.
Zomo ba a cinsa, ko ba haka ba?
To.
Bai halatta a ci naman zomo ba. To shi wannan zomo da ma sauran dabbobin da bai halatta a ci namansu ba, ai ɗayan biyu ne, tana iya yiwuwa akwai wani amfani da suke da shi wanda ba wai kawai ci ba ne, ko?
Eh.
To idan ya zama na shi wannan zomon yana da wani amfani ba ci ba ne kawai, a'a wasu suna cinsa, wasu kuma suna wasu amfaninnukan da shi.
To.
Wala Allah a'a ana yin abincin wasu dabbobin da shi, ko kuma ana yin wani amfani da shi ta fuskar kashinsa ajallakumullah, ko wani abu nasa yakan yi amfani wajen maganin wasu abubuwa, ko wani akwai dai wasu abubuwa na amfani da ake yi da wannan zomon, ba wai kawai amfaninsa ya taƙaita ga ci ba ne.
Mhm. Ba laifi.
Wannan kai tsaye ya halatta a yi mu'amala.
To.
Mushkila ɗin shine yanzu misali mutumin da ya zo shi kuma ya siya ne don ya je ya yanka ya ci, shine shin ya halatta a siyan masa ko bai halatta ba?
Mhm.
To shine fatawa ce ta malamai.
Mm.
Bari mu faɗi fatawa Ayatollah Makarim. Shi abin da yake cewa duk abubuwan da ya haramta a ci namansu a wajenmu, ko kamar abin da ya shafi kare ne, zomo ne, ko me, duk abin da ya haramta a ci namansa a wajenmu, to ya halatta kai mu'amalar siye da siyarwarsu da wanda shi a gurinsa halal ne ya ci.
Mhm. Eh. Mhm. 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 To.
Ya ce amma ban da giya.
To na'am.
Ita giya ya ce ala ayyi halin, ta kowane yanayi bai halatta kai mu'amala da giya ba.
Mm. Eh.
Siye ko siyarwa, mutum yana sha baya sha, a'a bai halatta ka yi dakonta, ajiye ta ko wani duk abin da yake da alaƙa da ita bai halatta gare ka ba.
Ba, eh. Mhm. To Allah ya tsare mu.
Yauwa.
Malam, muna godiya sosai. To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa shin ya halatta a baiwa masu maula da bara a tituna a ba su kuɗi saboda da yawa sun ɗauke ta a matsayin sana'a. Sunna Allah, daga Alhaji Balarabe daga Kaduna kenan insha Allah.
To su al'amarin abin da ya shafi maula, watakila yaren duk ɗaya ne ko an ce maula ko?
Eh.
Yauwa.
Tambaya dai a taƙaice.
Masu zuwa kawai su roƙi mutane su ce su taimaka musu su ba su.
Eh. Mhm.
Ba mu da abinci a gida ko a taimaka mana muna da marayu ko da dai salo daban-daban iri-iri, muna da mara lafiya ko kuma a taimaka min bani da shi.
Eh. Mhm.
Ko ai salo ne iri-iri.
To, eh, haka ne.
Wannan ya danganta.
Eh. Mhm.
Da yawa ta kamar yanzu misali yanda talauci ya mamaye mutanenmu.
Eh, na'am.
Talauci ko ta ina fatara masu shi ɗin sun rasa.
Ƙwarai sosai ma. Mhm.
To kaga idan a irin wannan yanayi ne, idan har kana da shi mutum kuma baka gano ƙaryarsa ba, to in ka taimaka masa da kyakkyawan niyya sai ka samu lada.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ko akwai guraren da su suna da ƙa'ida.
Na'am ƙwarai. Eh.
Mutanen da ba su da shi ko ba su da sana'a ko ba su da ko samun su bai kai yadda zai zama an ɗauke su a matsayin marasa aikin yi ba.
Mhm. Mhm. Eh.
To akwai ƙasashen da za ka ga ana akwai asusu na tallafa musu.
Sosai.
Akwai gidajen da ake ba su za su je su karɓi abinci.
Mhm.
Akwai guraren da za su je a taimaka musu in magani ne in meye in irin wannan.
Na'am.
To kaga idan a irin waɗannan ƙasashen mutum yake, sai aka ce abin da ya fi me waɗannan mutanen in suna da larura to su koma wancan gurin.
Mhm. Eh.
Cibiyoyin da aka tanada don tallafa musu su taimaka.
Na'am sai.
To kaga a nan bai kamata ka ba su ba, saboda in ka ba su ka taimaka wajen menene yaɗa barace-barace da yaɗa maula ɗin.
Eh. Na'am.
Amma idan irin gurarenmu ne wanda babu waɗannan guraren, ba a tanadi waɗannan guraren na ko akwai su sun yi ƙaranci ko to kaga wannan idan baka gano ƙaryar mutum ba, ka gan shi dai gashi yana da buƙatar taimako, abin da Allah ya hore maka ka taimaka masa.
Gafarta malam, eh. Ko kuma akwai sun yi ƙaranci. Na'am gafarta malam. Mhm. Mm. Na'am.
A daga baya ne ka gano cewa a yana da ikon ya ɗauki abin sana'a ne, ya ma tara abin duniya da wannan ainihin maula ɗin da yake.
Eh. Wannan abun da eh.
To kaga wannan bai kamata ba, bai ma halatta a bashi ba.
Na'am.
Saboda wannan ya kaga ƙarya ya zo yana yi, ana ƙarfafa shi kenan akan ƙaryar da yake.
Kamar ƙarfafa shi ne. To na'am.
Allah ya sa mu dace.
Na'am. To malam muna godiya sosai.
Masha.
To malam sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa idan ina yaro na zama yana daga cikin dakarun Imam Mahdi, yaya zan
Idan ina so yaro ya zama yana daga cikin
yi yauwa dakarun sahibul asar wa zaman kenan.
to shi zama dakarun Imam Sahibul Asr wa Zaman Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ai magana ce ake ta mutum ya zama nagari. Shi Imam Mahdi idan ya bayyana ai zai gyara ne, ko zai gyara mutane ne, zai koya musu addini ne.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Ɗanka ka koya masa addini ko domin idan Imam Mahdi ya zo ai ba shi kaɗai zai je gidan kowa ya koya maka karatu ya kaza, dole yana da mataimaka.
Na'am. Mhm. Eh.
Wannan ya kama ta can, wannan ya kama nan, kamar da sauran annabawa da suka gabace shi ai suna da ansaru, suna da mataimaka. Shi kuma da ya zo a matsayinsa na imami a ƙarshen zamani, shi ma ba shi kaɗai zai komai ba, yana da mataimaka, yana da wanda za su dafa masa ya yi wannan aiki.
Na'am.
Saboda haka a nan ka ba ɗanka tarbiyya ta addini mai kyau, ko ka sa shi makaranta ya yi karatu, ya san addini, ya san zamani, domin shi taimakon addini, taimaka Imamu zaman ba ta taƙaita ga sai mutum ya zo ya karanta abu irin wanda muke faɗa yanzu ba.
Mm. Eh. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Mm. To.
A'a, ko da wani karatu idan ya zama likita ya zo yana yi wa marasa lafiya, yana taimaka musu, ya taimaka wa Imamu zaman.
Mm. Mm. Ina eh. Na'am.
In ya zama injiniya ko yana ce, in ya zama ɗan kasuwa yana taimakawa mutane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Da abin da ya zama in yana taimakawa mutane, ai taimako jihadi fi sabilillahi.
Eh. Mhm. Eh.
Ba fa wai kawai ka fito ka ce wane
Ka riƙe bindiga.
a'a, akwai ayyuka daban-daban da za ka yi jihadi fi sabilillahi.
Na'am.
Makaranta kai kana koyar da mutane karatu, su fahimci addini, su fahimci rayuwa, shi ma jihadi ne fi sabilillahi.
To. Mhm. Mhm. Kana ɗan kasuwa kana taimaka ma masu rai.
Kana ɗan kasuwa kana taimakawa masu karantarwar, shi ma jihadi ne fi sabilillahi.
To. Eh ƙwarai.
Kana taimakawa marasa shi, jihadi ne fi sabilillahi.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Ko to irin hanyoyin suna nan. Saboda haka idan kana so ɗanka wai ka tarbiyyantar da shi ya zama dakare na Imamu zaman, ka ilmantar da shi, ka tsaya masa ya gyara tarbiyyarsa, ya san addinin nan, Ko ba haka ba, ya san zamanin, ya zama ya dogara da kansa, ya san cewa duk abin da ya koya zai iya taimakon addini da shi.
Ya zama mahadawi. Mhm. Eh. Mhm, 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 mhm.
In kai masa wannan gatan ka taimake shi kuma ka samar da mataimakin Imamu Zaman, saboda ya iya kuma yana da imanin da in Imamu Zaman ya bayyana insha Allah zai taimaka masa.
Eh, eh, na'am. Na'am.
Kuma tun yanzu shi taimakon Imamu Zaman ai ba sai yana nan ba, ai tun yanzu kowa mu ma wai muna sa ran kamar abin nan da muke yi Allah ya karɓa, muna taimaka Imamu Zaman ne.
Na'am. Eh. To. Eh. Allah. Na'am.
Na'am.
Wato ba abu ba ne guda ko unwani guda.
Yauwa, abin rayuwar ce gaba ɗaya.
To na'am, ahsant.
Rayuwar ce baki ɗaya, shi taimakon Imamu Zaman rayuwa ce gaba ɗaya.
Na'am malam.
Kowa in yi amfani da wazifarsa, ke ma mace da kike cikin gida kika tarbiyyantar da yaron nan, to kin taimaka Imamu Zaman.
Eh. Mhm. Na'am.
Ke ma kina daga cikin mataimaka Imamu Zaman.
Ahsant. Mhm, mhm.
Haka ne ko?
Na'am malam.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Na'am.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa mutum ne yake da wata cuta. To amma abin bai da lafiya kenan ta kama shi kuma shigarsa cikin jama'a zai yaɗa wannan cuta ɗin. To ya zai yi kenan? Daga Hajiya Hajara, jihar Kaduna, tarayyar Nijeriya.
To kaga shi idan mutum yana da rashin lafiya, wacce wannan rashin lafiyar ya san idan ya shiga cikin mutane zai iya yaɗa wa mutane wannan rashin lafiya ɗin, to a bisa ƙa'ida ta shari'a bai halatta ya shiga cikin mutane ba.
Mhm. Eh. Mhm. Eh.
Ko shi ne har ake ya wajaba ne ya killace kansa.
Mhm. To.
Na'am, tana iya yiwuwa sai ya fita zai nemi abin da zai ci.
Ta yiwu ko yana aiki ko wani wuri da sauransu.
Ko ba haka ba, ko yana aiki wani wuri da sauransu.
Eh. Mhm.
To kaga in aiki ne yake sai a sanar da mutane, sai a sanar da gurin aikin.
To.
In akwai yanayi da zai aikin nasa ba tare da ya cakudu da mutane ba, sai a samar masa.
Eh. Eh, sai a bashi wannan Na'am.
Ko ala ayyi halin dai tunda wannan cutar za ta yaɗu cikin mutane.
Eh. Za ta yi intiƙali, na'am. Mhm.
In ta yaɗu cikin mutane kuma ta cutar da al'umma maimakon shi kaɗai, ka gani ko sauran mutane kaga akwai haƙƙi.
Eh. Wani haƙƙin kuma zai eh.
Su kuma mutane a aka in ba shi da ƙarfi, to ka gani da yake ƙasashen namu sai addu'a.
Eh.
In wasu guraren ne mai irin wannan cutar wala Allah akwai inda zai nemi ɗauki da agaji a agaza masa.
Mhm.
To shi ma ba laifi ba ne, ba yadda zai ya nemi agaji cewa yana da rashin lafiyan nan, kuma rashin lafiya ce wacce in ya fita zai iya yaɗa wa mutane. Don haka shi kuma babu yadda zai.
Mhm.
Don haka yanzu yana buƙatar ɗauki da tallafi na al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Mhm.
Kaga maimakon a shiga a yaɗa, to ya fi sauƙi a yi wannan, a nemi tallafi ɗin a tallafa masa ya zauna. Allah ya tsare mu ya ba mu lafiya.
Mhm. Amin.
Na'am.
Amin ya Allah. To malam, muna godiya.
Masha Allah.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa salam malam, ina kwana. Ina da tambaya. Idan mutum yana aikin hotel yana wanke zannuwa, shimfiɗa na wajen idan baƙi sun tafi daga ɗaki. Wani lokacin zannuwan ba su yi datti ba sai ya zama bai wanke shi ba. Amma masu wajen ba su san cewa bai wanke ba. To menene hukuncin hakan?
To ana ai kaga ya danganta sharaɗi.
Gashi malam ana cewa saura minti 2 ya saura.
To dole ne ya san a wane sharaɗi aka ɗauke shi.
To.
Idan an ɗauke shi ne da cewa zannuwan nan idan sun yi datti ne za ka wanke, in ba su yi komai ba sai ka wanke ba, to kaga wannan ba shi da matsala.
Aha.
Amma in ce masa aka yi ko sun yi datti ko ba su yi datti ba, kawai in dai mutum ya zauna a ɗaki, to duk abin da yake na zannuwan ɗakin nan wajibi a wanke shi.
Aha. Eh.
To kuma zan haka dan ya ga bai datti ba kawai ya ninke ya saka shi, ya yi ha'inci.
Aha, bisa abin da aka ɗauke shi. To.
Saboda haka a nan duk albashin da ya karɓa a kan wannan, to gwargwadon wannan abin da bai wanke ba ya haramta gare shi.
A kan wannan. Ya Allah.
Amma zai iya yin jubranin abin, ya rama misali, yauwa, ko dai ya sanar da su in hakan ba zai zama masa da matsala ba, ko kuma ya san dai aikin da zai musu ya warware wannan matsalar, ya zama ya sauke nauyin da ake.
Eh, eh, to ya rama. Eh. To. To ba laifi. Na'am.
Na'am.
To gata malam. To malam, muna godiya sosai.
Masha Allah. To Allah ya tabbata.
To malam, menene hukuncin bacci bayan sallar la'asar daga Nargis Jigawa tarayyar Nijeriya, Jigawa tarayyar Nijeriya.
Daga cikin abubuwan da aka ce makaruhi ne bacci da la'asar, can bayan la'asar abin da suke nufi ba wai lalle ya zama bayan sallar la'asar ba.
Mhm. Mm.
To.
Na'am, wasu dalilan ko ruwayoyi in ka kalla su nuna kamar bayan la'asar. Amma abin da malamai suke faɗa ana nufin can la'asar liƙis, musamman irin kamar minti 30 ɗin nan kafin magariba. To sun ce a lafiyance ma yana da illa ga jikin mutum.
Wato kusa ga ma. To na'am.
Saboda haka makaruhi ne, ba wai haramun ba ne, amma ba a so mutum ya bacci a wannan lokacin.
Na'am. To ba laifi malam.
Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
To masha Allah.
Kuma ga shi ma lokacin na hararan mu.
To masha Allah.
Insha Allah.
Na'am.
Insha Allah. Ko in ce ma ya kawo jiki.
To masha Allah.
Insha Allah. Saboda haka muna godiya sosai.
To Allah ya jibinci lamarin.
Muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Madalla.
Insha Allah.
Masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan shiri, a nan za mu yi bankwana da ku. Saboda haka muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirye-shirye, musamman wannan shiri wanda zai ci gaba da zo muku tun daga ranar Asabar yau kenan zuwa Laraba a daidai ƙarfe 10:30 na safe. A madadin wannan ne da na gabatar, muna fatan za ku ci gaba da kasancewa wannan tasha taku insha Allah. Wato a cikin wannan wata na Ramadan kenan insha Allah. A madadin ni da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.